Kai kullum sai ka ɓata min rai ne? Ba za gari Allah ba zai waye ba a yini sai ka karya doka na? Ba ka iya sa ka ne a salon? Ko ba ka ji na ne?
Hello Adam, ya aka yi ne? What? Aina? Gannan zuwa, gannan zuwa, gannan zuwa.
Na shiga uku. Wai kai wani irin banza ne? Wawa! Jaki! To yanzu ina za ka kake so ka ji ka kai ni ne?
Ya ishe ki, kin gane ko? Ya ishe ki. Ɗanki ne ni? Haifa na kika ne ko me? Dan kawai na aiki a ƙarƙashin ki shikenan sai ki rinka gaya min duk maganar da kika ga dama. Allah ki haƙuri, kin gane ko? Ni ba ɗanki ba ne, kin gane ko?
Dole ka zama ɗana tana ƙarƙashi na kake. Kuma dole ka bi umarni na kamar yadda na faɗa maka tun farkon zuwanka.
Ina da matsala. Dole ne in je in gabatar da matsala ta. Haƙuri kawai zaki kawai gaskiya. Ha? Kawai ki wani ta ma mutane ihu kawai duk yanda kika ga dama kawai sai ka ci wasu 'ya'yanki.
Za mu je gida, za ka yi bayani abin da ka faɗa min yanzu.
Duka na zaki mun je gidan?
Ba duka ba zagi.
I'm sorry. I'm sorry.
Alright. Sai kin ji ni. Ki da gida zai ji. Na ce ba, in an jima ka je airport, kuma na ta sauka, ka ɗauko ta ka kawo ta gidan ƙawata.
To shikenan. Daga kai har ita ba ku da mutunci kuma ba ku san darajar ƙananan yara ba. Mu wallahi akan yaran nan da ni da ku sai dai ku kashe marasa mutunci kawai.
Lalle ka nuna mun kana ka nuna mun ka gaji da zaman mutunci da kuma jin daɗin rayuwa.
Iftila'i, iftila'i.
Kai ne marar mutunci, babban banza. Jibe ka don mutuwar zuciya ka zubar da 'ya'yan ka je kana aiki a ƙarƙashin mace. Yarana wallahi kai da su har abada.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Ka san ban da kuɗi, ina kake da kuɗin da zan iya biyan kuɗin asibitin nan?
Na ce ba, ka tafi da motar nan saboda ka sami sauƙin abubuwa.
To na gode.
Kar ka damu. Kamar, na ce ba, dan Allah idan ba za ka damu ba in ka dawo, ka zo ina son ganin ka.
Ai har yanzu a ƙarƙashin ki nake. Zan dawo insha Allah.
Ai ka san abubuwa sun canza. Kamar, na ɗauka ai ba za ka zo ba.
Ni sabaran ki daɗe. Dole zan zo.
Dama wasu maganganu nake so mu yi da kai, amma kafin mu fara, kamar ni ko ina so in tambaye ka, me ya raba ka da matarka?
Ba komai.
Yaranka nawa?
‘Ya'yana biyu.
Kana tare da su ne?
Da kin taimaka min bar wannan magana? Da ya fi min.
Ka taimaka ka faɗa min wani abu, saboda
Mu bar wannan magana idan har kina so in kasance cikin farin ciki.
me yasa baka so ka faɗa min wani abu da ya shafi rayuwarka?
Ba na son tattauna duk wani magana da ya shafi harkan gidana da koma wane ne. Saboda haka da za ki taimaka mu bar wannan magana da ya fi mun kwanciyar hankali. Da Allah mu bar magana.
Haka ne, ni ma kuma bana so na ga wanda nake tare da shi yana cikin wani hali. Da za ka taimaka ka faɗa min abin da ya shafi rayuwarka, mai yiwuwa ko zan iya taimaka maka.
Har yanzu ina kallon ki a matsayin uwar gijiyata. Ba na so musu ya sa wani kaso na mutuncin da nake kallon ki da shi ya zube ko kaɗan ne. Allah mu bar wannan magana. Idan akwai wata magana da take da muhimmanci ne, amma ba wannan ba.
Well, as you wish. Ba zan takura maka ba, da ni ma bana so a takura min. Dare yayi yanzu, ya kamata ka je ka samu ɗaki ɗaya a cikin ɗakunan gidan nan ka kwanta. Gobe da safe sai ka tafi.
Na kuma lokaci?
Cikin daren nan ma.
Gari fa ya waye. Har na fita na je na dawo. Yanzu ƙarfe 9:30.
Lallai na makara.
Wani asibiti ka mai da yaranka? Yaushe kuma ka mai da su?
Wannan wace irin rayuwa ce wannan haka ne? Wani irin shishigi ne wannan a cikin al'amarin mutum haka? Tun jiya kike ta bi na sai kin san wani abu da ya shafi rayuwa na. Ina ta kakkaucewa, ina ta kakkaucewa. Ni haka ne?
Me yasa kake min haka, Kamal? Me yasa baka so ka danganta da zuri'arka? Ka san me dalilin da yasa nake son kusanci da kai?
Ban sani ba. Amma dai kawai abin da na sani shine ba na son ki min shishigi a cikin al'amuran rayuwar iyalina. Saboda duk duniya banda mahaifiyata babu abin da nake haɗawa ne a gaskiya. Me a cikin zuri'an nawa ne? Menene a ciki banda talauci? Ni ban taɓa tunanin ma zan zo in yi aiki irin wannan ba. Ban taɓa tunani ba, aka ce min zan yi zan ce ƙarya ne. Da ilimina da komai da karatuna. Na zo na kaskantar da kaina ina wannan aiki. Na tabbata da na tsaya na yi amfani da ilimina da yanzu ni ma ina watakila matsayin da ke.
Ka yi haƙuri. Babu namijin da na taɓa ba mu haƙuri a rayuwata. Babu kuma namijin da na taɓa mishi abu na san cewa ban kyauta ba sai a kanka.
Ki haƙuri. Amma kawai ba na so a tuna min wani abu na baƙin ciki da ya riga ya wuce nake ƙoƙarin manta da shi.
Wai ka yi karatu kuwa?
Na yi karatu, amma dai ban samu daman kammalawa duka ba.
Me yasa baka kammala ba? Ko baka so ka yi amfani da kwalinka wajen neman aiki ne?
Ina so, amma dai kawai yanayin ƙasar ne akwai matsaloli gaskiya. Sai dai kawai na tsira da aikin hannu, wato kanikanci.
Amma to me yasa baka nemi tallafi ba a wajen gwamnati?
Na nema. Na tura proposals duk inda nake tunanin zan iya samu, har bankuna, amma babu wani labari har yanzu.
Ni sunana na Khadija Gidado. Na taso cikin rayuwar jin daɗi, saboda ni kaɗai mahaifina ya haifa. Duk da mahaifiyata ta rasu, amma hakan bai sa na mance da ita ba. Na taso a cikin isa, iko, arziki, tunƙaho, fariya, girman kai. Duk da na san ina da hakan, amma ban san cewa rayuwa za ta iya canza min ba. Zan iya taka wanda nake so a sanda nake so, haka zan iya mulka wanda nake so a sanda nake so, haka kuma nake zagin wanda nake so a sanda nake so. Ashe akwai sanda rayuwa za ta haɗa ni da wani. Kai kaɗai ne namijin da nake jin tsoron fushinsa, ko kuma kai kaɗai ne namijin da ka faɗa min maganar da take cikin ranka baka ji tsorona ba ko shayina. Kai kaɗai ne baƙon namijin da na sani a iya mazaje. Don haka ya kamata mu yi aure in dai kana so na. Saboda kai kaɗai ne namijin da za ka iya bani umarni na bi. Zo mu je.
Iftila'i Allah ka yayewa. Iftila'i, iftila'i Allah ka yayewa.
Shafi ‘ya'yana ta ci mini amana, hawaye na zubdawa. Soyayya halitta ce, karkace min ba za ka ƙara ba. A zuciyata al'amurana kai na saka a gaba. Martuna baya abin da ya shuɗe ba za a yi irinta ba. Ga 'ya'yan baba daga yau kun daina kokawa. Soyayya rayuwa ce, na yarda na amince. Matsa kusanci wanda ke ƙaunar ki nan hankali kwance. Ni da ke miyo zance, zuciyata ta huce. Ba abin da zance, sai dai in godewa. Rashin sani ya fi dare duhu, haƙuri ka nuna min. Laifin da na yi shi a baya gare ka, na zo ka yafe min. Wulaƙanci babu sassauci na yi shi ne domin rashin fahimta. Haƙuri ka ƙarawa. Duk ɗan adam ai ajizi ne, kar da ki ruɗewa. Laifin da kika mini a zuciyata ni na yi sharewa. Soyayya kin mini, halinki ya mini tun da kin sauyawa. Kin zama tawa, hawaye na ki sharewa.
Za ku shiru ko sai na yanke muku kunnuwa?
Don Allah kar ka yanke mana kunne, abban mu yana neman.
San yadda uwarsu take son su haka shi haka ke son su.
Ko shi baban naku ai bai fi mu son ku ba ko?
Wataƙila oga ba su san meye ƙudurin mu a kansu ba.
Ai ko ita uwarsu ba ta san dalilin da ya sa na ce ta amso mini su ba. Domin lokacin da na kalle ta tare da yaran sai na san tabbas idan na aure ta fataucin mu zai yi riba. Musamman idan muka shiga Togo da Chadi. Irin waɗannan 'yan mata kyawawa guda biyu zuƙa-zuƙa haka.
Oga, ya kamata mu biyar domin kar su bata mana lokaci. Ka san lokacin bai zai jiran mu sai dai mu jiran sa.
Kai ma ka faɗa gaskiya. Already ai na sanar da turawan da suke can cewa ina da wasu mata guda biyu zan kawo su, kuma wannan yin za mu yi deal mai tsoka wanda za mu yi. Saboda haka ba ni wuƙa ma in yi musu dinga.
TJ, na yi nadama. Na yi dana sanin tarayyata da kai. Ban taɓa tsanin kaina da rayuwa ba sai yau. Ashe kai mugu ne, munafiki, azzalumi, maci amana, mai safaran mata.
Yau ke ce ke tsaye a gabana? Yau ke ce ke kirana da sunan da ya dace? Yau ke ce ke cewa kin yi nadama da kika kasance tare da ni? To bari in gaya miki. Ya kamata in tabbatar miki da kaɗan daga cikin hukunci. Saboda ba kya jin magana. Da kina jin magana, yanzu ba kya jin magana. Ya kamata ki fara jin magana.
Me kake nufi da ni? Kada ka manta. Na baka komai na rayuwata. Na mallaka maka kaina domin ina son ka. Tijjani, kada ka yi min haka.
Na san kina so na. Ban aure ki dan ina son ki ba. Dama na aure ki ne dan saboda waɗannan yaran guda biyu. Kuma ko su da za a tambaye su, za su ba da shawara a kashe ki ba ma a yanke miki hukunci ba.
Wallahi yarana suna so na, kuma ni ma ina son su. Dukkan wulakancin da na yi musu don soyayyar ka ce.
Ni kunnen ki kawai zan yanke. Kin ga ai ban cuce ki ba ko?
Kai daidai.
Na yanke mata kunne. Yes. Ya kamata ku tashi mu tafi saboda muna da wani dilla gaban mu.
An yanke kunnen uwarku.
Ummi, mu je mu buɗe momi. Ba za mu buɗe ta ba bacin ba ta son. Ummi, kar ki manta ba. Dadi ya ce tana da matsayi mai girma a wurinmu. Kuma ya ce duk abin da ta yi mana mu yi haƙuri. Kar mu duba abubuwan baya. Kuma fa haka ne za mu shiga aljanna. Yauwa Ummi, taso mu je.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Na shiga iftila'i yanzu ina son agaji, gashi na
Dan Allah ku gafarta mu. Dukkan laifin da na yi muku ku yafe mu. Na san na zalunce ku a baya. Amma na gane babban kuskure ne. Wallahi ba laifina ba ne. Duk cutar wanda na yi muku TJ ne yake sa ni. Ina son ku. Wallahi ina ƙaunar ku.
Me haka? Me haka? Me haka? Me haka? Me haka? Ina za ku je? Magana kina jina? Waye fito da waye buɗe? Waye buɗe ta fito? Ba za ku faɗa ba, waye ya buɗe? Waye buɗe? Okay.
You are under arrest. Shut up! Hands up! Shut up, my friend.
Sit down.
Sergeant, Arrest them.
Sit down. Sit down. Kusa.
Arrest them, Sergeant.
Yes, sir.
To, yalla bai ai haka?
A jiki mu na wannan mutum ne ya je ce ka kawo mana kira.
Kai! Kai.
Kamal, wannan ne kamfanin da na faɗa maka.
Wani kamfani kenan?
Kamfanin ka mana.
Kamfani na kuma?
Tun da ka faɗa min cewa ka yi karatu, kuma na gane ƙwarancewanka akan abin da ka karanta. Wannan kamfanin a ajiye yake tun da na da ba a yi amfani da shi ba. Na gyara motoci ne tourist. Ana gyara motoci da su har a fita da su ƙasashen waje da sauran garuruwa. Don haka na ga ya kamata na maka albishir da shi.
Ah, na gode ƙwarai da gaske. Amma maganar gaskiya shine ni ba zan karɓa ba, ke ma kin sani.
Na san za ka faɗi haka saboda tunanin abin da Habiba ta yi maka. Amma ni ko kaɗan na yi maka ne da zuciya ɗaya.
Na gode ƙwarai da gaske. Nana, idan da zai yiwu, da zan so a ce mun yi aure da ni da ke. Ina da buƙatan hakan.
Ta fi momi son za ki dinga dafa mana abinci da ba mu kulawa.
Da yardar Allah zan muku duk abin da kuke so. Insha Allah zan ba ku kulawa kuma zan muku duk abin da kuke so, zan ba ku jin daɗi tamkar mahaifiyarku.
Dadi, za ka aure ta?
Yau na ji kalaman da ban taɓa jin su ba a rayuwata. Yau na ji abin da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Kamal, ina son ka da yawa kuma zan aure ka.